Abin da na gujewa, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Abba, kada mu bi wannan hanyar, mu bi ɗayar. Shiru ya yi tamkar bai ji mai ta ce ba, tare da danna kai ya shige. Ji yayi ya bugi wani abu, kafin ya ankara duhu ya mamaye idanuwansu, ba su ganin komai. Ihun Amir da Amira shine abu na farko da ya doki kunnuwan Abdallah. A hankali duhun da ya lulluɓe masu idanuwa ya fara yayewa. A gigice Hibba ta juyo tana neman yaranta, amma wayan babu kowa sai Amra da ke rarraba idanuwa. Abdallah, yarana suna ina? Ina suka shige? Shi ma Abdallah da har yanzu zuciyarsa bugawa take da ƙarfi. Domin tabbas ya ji lokacin da Amir da Amira suka fasa ƙara. Kafin ya ankara, Hibba ta buɗe motar ta fito tana kiran yaranta, tare da fashewa da matsanancin kuka. Bayanta Abdallah ya biyo suna duba gefen titin. Can suka hango yaran kwance babu alamun suna raye. A gigice Hibba ta yi kansu tare da kiran sunan Amira amma shiru. Abdallah kuwa yana rasa me ke mashi daɗi, duniyar ta fara juya mishi. Duk motar da ta zo wucewa ta gansu ba ta tsayawa, don aƙalla dare ya fara saboda 9 ta wuce. Wasu sai ma su yi tunanin mugaye ne. Ganin ba su da wata mafita ya saka su ɗaukar yaran suka nufi asibiti. Ganin irin kukan da Hibba ke yi ne ya saka Abdallah juyowa. Hibba, da kukan zan ji ko da wannan al'amarin da ya faru da mu? Abdallah, yaranmu, me ya same su? Wannan wani irin al'amari da almara, tafiya fa muke saman titin fa muke lafiya lau. Mu bar wannan maganar, kamata ya yi mu yi ƙoƙarin ceto rayuwar yaranmu ba mu tsaya muna cece-kuce ba. Asibitin da suka ganin likita ya nufa, suna zuwa aka wuce da su emergency. Kai kawo suke yi cike da tashin hankali abin da zai biyo baya. Sun kai aƙalla awa ɗaya suna nan tsaitsaye suna kasa zama. Likitan ne ya fara fitowa kafin sauran su biyo bayan shi. Ku iske ni ofis, likitan ya faɗa. Babu ɓata lokaci suka bi bayan shi. Me ya haddasa ma yaranku wannan al'amarin? Shin hatsari kuka yi? Kallon juna suka yi, sun rasa me za su faɗa ma likitan. Su dai sun san ba hatsari suka yi ba. Amma ta ya za su fara faɗa ma likitan kawai suna tafiya ne wannan abin ya samu yaran? Ai sai ya zata ma wata tatsuniya ce yake faɗa musu. Bayan Allah kun yi shiru, ko dai rayuwar yaranku ba ta dame ku ba? A'a wallahi likita, ba mu san me za mu ce maka ba ne. Don Allah ya yaranmu suke? Allah ya sa ban rasa yaranmu ba. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Ayya, sorry madam. Yaranki sun fita daga hatsari, yanzu haka mun yi masa allurar barci. In suka farka, za ki iya ganin su. Amma me ya haddasa musu haka? Alamu sun nuna hatsari kuka yi, domin jikin yaran akwai alamar sun bugu. Likita, wannan wani al'amari ne da ban san ta ya zan fassara maka shi ba. Ok, Allah ya tsare gaba. Za ku iya zuwa ku duba su. Zaune take gefen gadon, ta kamo hannun Amira hawaye na bin fuskarta. Abba, dama sai da na ce maka kada ka bi hanyar, amma ka bi. Wannan somin taɓi ne. Kallonta suke tare da tunani lokacin da take faɗa ma abbansu ya canza hanya. Inda sabo sun saba da irin wannan maganganun da Amra ke masu. Hibba ce ta yi ƙarfin halin fara magana. Amra, me kika hango a wurin wanda kike gargaɗinmu da kada mu bi? Umma, an aje tarko ne wanda duk wanda ya yi kuskuren taka shi zai iya rasa rayuwar shi. Wanda suka aje shi yara biyu suke buƙata. In su Amir sun farka, ku tambaye su, ni ce nan wadda ta ba su magani, da tuni sun mace. Shiru kake ji kowa ya kasa magana sai saukar ajiyar zuciya da suke yi. Amra, Abdallah ya kira sunanta. A'a Abdallah, kada ka sake yi mata wata tambaya. Amra za ta iya sake faɗar wani abu da zai rikita rayuwarmu. Na roƙe ka Abdallah. Shiru ta yi tare da fita daga ɗakin. Ya zauna saman kujera da ake ajiyewa tare da dafa kanshi da yake ji tamkar ana ƙyalƙyala dariya.
Ana ambatar sunan shi. Idanuwan shi ne suka fara yin jajir tamkar garwashin wuta. Da ƙyar bakin shi ya ambato addu'ar da inda ya ji wannan lamarin na ƙoƙarin kusantar shi, ita yake yi. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A hankali ya ji komai yana warware mishi. Miƙewa ya yi tare da shigewa ɗakin. Kwance ya iske su, barci ya ɗauke su. Gefen gado ya zauna tare da jin wasu hawaye na bin gefen fuskar shi. Anya kuwa ya kyauta ma Hibba? Ya yi mata adalci kuwa? Shi shaida ne. Hibba ta nuna mishi ƙauna wadda bai san adadinta ba. Anya zai iya haɗa Hibba da dangin shi kuwa? Ya Allah, ka kawo mini mafita. Ko da gari ya waye, shiru, yaran ba su farka ba. Nan hankalin Hibba ya sake tashi, ta fara tunanin anya kuwa yaranta suna raye? Amira ce ta fara farkawa kafin Amir shi ma ya farka. Abin mamaki, tunda yaran suka farka ba su yarda Amra ta matso kusa da su ba. Ganin hakan ya saka Abdallah tambayar Amir abin da ke faruwa. Abba, Amra ba mutum ba ce. Cikin mafarki ta zo ta bani wani abu na sha. Kuma malaminmu ya ce in dai aka zo maka cikin mafarki, ba mutum ba ne, shaiɗan ne. Kada in sake jin wannan maganar na fitowa daga bakinka. Abdallah ya faɗa a tsawace. Don Allah ka kwantar da hankalinka, kada ka ruɗa shi. Ya ƙarasa firgicewa, kaga fa a firgice yake. Kamata ya yi mu lallaɓa shi. Ba ni ƙarya Abba, ni ce na ba su magani. Kuma ni ba shaiɗaniya ba ce, sai dai ba ni yafiya, ba ni haƙuri in aka taɓo ni. Amir, Amira, kada ku sake kiran ƙanwarku shaiɗaniya. Shi mafarki ba gaskiya ba ne. Kada ku sake gasgata abin da kuka gani a cikin mafarki. Da ƙyar Hibba ta shawo kan yaran suka yarda da abin da take faɗa musu. Ba a sallame su ba sai ƙarfe 4 na yammaci. Suna isa gidan suka iske Anty Rabi a ƙofar gidan tana zaman jiransu. Ƙarasa shigewa suka yi a tare, nan ta ji abin da ya faru da su. Jikinta ne ya yi sanyi, tsoron Amra ya sake kama ta. Amatu ɗiyar Rabi, wadda daga ita bata sake haihuwa ba, tsarar Amra ce. Tare suka ƙarasa shigowa ita da Amra, hannunsu saƙale da juna. Umma Rabi, bin ku zan yi in za ku tafi, ni gidan su Amatu za ni kwana. Amra ta faɗa suna dariya ita da Amatu. Gaban Anty Rabi ne ya faɗi. Don tsakaninta da Allah tsoron Amra take yi. Yaƙe ta yi wadda ta fi kuka ciwo. To Amra, ki bari su Amira su ƙara samun sauƙi sai a kai ku tare. A'a, ni ban yarda ba, in ba ki zuwa da ni ki fito fili ki faɗi abin da ke zuciyarki. Cewar Amra. Ke Amra, yaya Rabi kike faɗa ma haka? Maza duƙa ki ba ta haƙuri. Hibba ta ƙarasa maganar a fusace. A'a Hibba, yarinya ce fa. Kada ki damu. Amra, za ni tafi da ke, kin ji? Kwantar da hankalinki. Anty Rabi ta ƙarasa maganar a tsorace don so take a rabu lafiya. Sai da magariba mijin Anty Rabi ya zo suka tafi. Amra na ta murna za ta bar gida. Suna tafiya surutun su Amra ne ke tashi. Ana isowa gida su ne farkon fita su shige cikin gidan. Suna magana tamkar ba dare ba. Aliya amaryar Rabi ce, ko shekara ba ta yi ba. Hayaniyar yaran ne ya fito da ita a fusace, ta fara danna ma Amatu ashar. Aliya, daina zaginta. Gaban Aliya ne ya faɗi, ganin yarinyar da yau ta fara ganinta, amma take kiran sunanta. Ke! Aliya kai tsaye ba anti? Shigowar su Rabi ce ta katse Aliya daga bugun da ta yi niyyar kai ma Amra. Abban su Amatu, Aliya ta ɗibar maka kuɗi, duba ka gani suna can ta ɓoye. A firgice abban Amatu ya yi kan Aliya. Aliya, fiddo mini kuɗina tun kafin in saɓa miki kamanni. Tsuru-tsuru Aliya ta yi, cike da tashin hankali. Wace ce wannan yarinyar da ke niyyar tona mata asiri? Alhaji, ka yarda da ni, ban ɗauki kuɗinka ba, ƙarya take mini. Ɗakin ta ya nufa ya hau neme-neme. Can sai ga kuɗi ya gani ƙarƙashin kayanta. Aliya, ashe ba ki da mutunci? Ni za ki yaudara ki riƙa ɗibar ma kuɗi? Ni za a yi ma sharri bayan kuɗin naka zubarwa ka yi na ɗauka na adana maka?
Ka je ka tambaya, kaf danginmu babu ɓarawo. Ka je ka tambaya, ka ji? Ta ƙarasa maganar a fusace tare da shigewa ɗakinta. To ni wannan yarinyar zuwan ki ai alkhairi ne a gare ni. Abban Amatu ya faɗa. Anti Rabi kuwa gabanta faɗuwa yake, tunda suka shigo gidan ta rasa me ke mata daɗi. Amra, ki taimake ni, kada ki ƙara magana akan kowa, ko me za ki gani kada ki tanka. Dariya Amra ta yi, tare da yin gaba, ita da Amatu, ba tare da ta tanka ba. Daren ranar, a kula Aliya ta kwana, ganin irin cin kashin da Amra ta sa aka yi mata. Gari na wayewa aka yi sa'a Anti Rabi ta shiga maƙwabta dubiyar marar lafiya. Gidan ya rage daga Aliya sai su Amra. A hankali Aliya ta rufe ƙofar falon gudun kar wani ya ji ihun Amra lokacin da take bugunta. Lallaɓawa ta yi ta nufi inda su Amra ke wasa. Ɗagowar da Amatu za ta yi, ta ga Aliya riƙe da zabgegiyar bulala. A guje Amatu ta shige ɗakin mahaifiyarta. Kin zata guduwa don kina nufin ni za ki buga? Amra ta faɗa tare da juyawa. Haɗa idon da za su yi, nan Aliya ta yi tozali da abin da tun da take ba ta taɓa tozali da irin shi ba. Wani gagarumin ihu Aliya ta ƙwala tare da zubewa. Aliya ba ta sake sanin inda take ba, sai da Anti Rabi ta dawo, ta taras da ita a sume tsakiyar falon. Wayyo na shiga uku na lalace. Amra, aljana ce, mayya ta sauka a gidanku. Ku kira mini Alhaji, kashe ni za ta yi. Aliya, ki dawo cikin hayyacinki, me ke faruwa da ke? Munguwa, ki rabu da ni, duk ba ke bace kika kwaso mana wannan annoba cikin gida? Yanzu ga nan tana niyyar kashe ni, kwana na bai ƙare ba. Bugun Amra ta zo yi, har ta kulle ƙofar, shine nan na ruga ɗaki. Ummi, babu abin da Amra ta yi ma Anti Aliya. Amatu ta ƙarasa maganar tana kallon Aliya. Aliya, zawo kika yi? Amra ta faɗa tare da kamo hannun Amatu tana nuna mata. Dariya suka kece da ita suna kallon Aliya da ke zaune cikin zawo shafe-shafe. Abin da na gani yau, ba ni fatan in ƙara kwana cikin gidan nan, ba zan zauna a kashe ni a banza ba. Ana cikin haka mahaifin Amatu ya dawo. Warin da ya dakar mashi hanci ya saka shi toshe hancin shi. Me nike ji haka kamar warin kashi? Dama jiran ka nike, yau a gidan nan ko ni ko Amra, ko dai ta bar gidan nan ko kuma ni ka bani takardata in yi gaba, don ba zan zauna a haukata ni a banza ba. Alhaji, don Allah ku yi haƙuri, Amra dai ce yau zan mayar da ita gida. Ba ni buƙatar tashin hankalin kowa, ya yi haƙuri. Nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta faɗa mishi. Banda dariya babu abin da yake. Zan so Amra ta ci gaba da rayuwa cikin gidan nan, ko don ta yi mini maganin rashin kunyar Aliya. A'a, ni gida zan je, muna da aiki a gabanmu. Ganin magana za ta yi tsawo ya saka Anti Rabi ta ɗauki Amra da Amatu suka bar gida. Ba ƙaramin tashin hankali Hibba ya yi ba, jin irin abin da ya faru. Anti Rabi, na rasa yadda za a yi da wannan al'amarin. Barcin kirki ma ba na yin shi. Kullum cikin tashin hankali nake. Ko abincin kirki na kasa ci, duk na bi na zube na rame. Hibba, wallahi ina cikin tashin hankali da al'amarin nan. Ki ji fa abin da ya faru cikin gidanmu safiyar yau. Ni kau Hibba, me yasa ba ku kai ta gurin malami ba, wato wurin Imam ba? Anti Rabi kenan. Imam yana Saudiyya, aƙalla zai yi shekara ɗaya bai dawo ba. Hibba, muna cikin tashin hankali matuƙa, amma dai mu dage da addu'a. Shigowar Abdallah ce ta saka su sakin zancen. Da sauri Amra da Amatu suka rungume shi suna murna. Abba, me ka siyo mana? Amatu ta faɗa. Abba, albishirinka, goro. Tsohuwa ta ce in sanar da kai lokacin tafiyar mu garinku ya kusa. Tsabar firgici da Abdallah ya shiga sai da ledar hannun shi ta faɗi, kayan ciki suka tarwatse. Ƙafafun shi kasa ɗaukar shi suka yi. Dole ya zame ƙasa tare da dafa kanshi. Amra, me kike faɗa haka? Wa ya faɗa miki za mu je garinsu? Hibba ta faɗa a rikice. Ki tambayi Abba ki ji, ni ta hana ni in sanar da ku komai. Anti Rabi, kin ji ko?
Kina ganin irin tashin hankalin da nake kwana. To mai sauraro.